Wasu abubuwa da mawaƙi Hamisu Breaker ya fuskanta dangane da waƙar Jaruma da kuma cashiyar matan aure a gaban mazajensu. Barka da zuwa tashar AMD TV Hausa a cikin shirin sashen tantancewa tare da ni mai gabatarwa Sani Sarki AMD. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. A cikin kwanakin shagalin bikin sallah ƙarama ne wani sabon al'amari ya ziyarci yankin arewacin Najeriya. An ga bidiyon matan aure daban-daban suna cashewa a gaban mazansu, lamarin da ya jawo cece kuce daga jama'ar da suka hada da malamai, 'yan mata, samari da sauransu. A yayin da wasu sassa na jama'a ke bayyana cewa matan auren sun yi matuƙar burge su, wasu na tofin Allah wadai gare su na fallasa sirrin zamantakewa tare da nishaɗinsu a kafafen sada zumunta. BBC ta samu zantawa da mawaƙin waƙar wato Jarumar Mata a shafinsa na Instagram kai tsaye. Duk da mawaƙin ya bayyana cewa ya saki waƙar ne tun a shekarar 2019 kuma har ta yi tashe tare da lafawa, bai taɓa tsammanin za ta sake tashe kamar haka ba. Kwatsam ya ga matan aure na tiƙar rawa a gaban mazan tare da rangaji ga sautin waƙarsa. Ya ce abin da ya sa na yi waƙar Jarumar Mata shine duba da yanayin mutane. Sau da yawa idan zan yi waƙa ina duba halayyar mutane ne kamar su zurfafawa wajen soyayya. Haka zalika na ga kwana biyu ban yi wa masoya waƙa ba, shi sa na ce bari in yi musu, amma ba budurwata na yi wa ba. Shahararren matashin mawaƙin ya bayyana cewa tsab ya zauna ya zaɓi kalaman da ya amfani da su a cikin waƙar. A misali na baitin farko, ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba. Wannan na bayyana cewa soyayyar ta har bayan rai ce mara sauyawa. Matashin mawaƙin ya bayyana cewa ban taɓa tsammanin waƙa za ta zaburar da matan aure ba har su yi gasa a kanta. Na yi ta don masoya ne da fatan shahara, amma sai ta yi farin jini na gaske. Breaker ya ce ya yi matuƙar jin daɗin yadda wannan waƙar ta sa ta bayyana gyaran aure da soyayya a arewa. Ya ce bai san adadin mutanen da suka kira sa don sanar da shi yadda waƙarsa ke tashi a kafafen sada zumuntar zamani ba. Haka zalika mawaƙin ya bayyana babban dalilin da yasa ba a saka waƙoƙinsa a cikin shirin fina-finan Hausa. A yau babu wani mawaƙi irin na zamani da yake tashe kamar Hamisu Sa'id Yusuf wanda aka fi sani da suna Hamisu Breaker Ɗorayi. Ba wai ba mawaƙin ya sha gaban abokan sana'arsa ta fuskar yawan masoya. To amma duk da tashen Hamisu Breaker zo da wani salo da ya bambanta shi da sauran mawaƙan da ke cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Domin kuwa kusan duk mawaƙin da ya tashi a cikin harkar za ga waƙoƙin fim ne suka ɗaga shi. Shi kuwa Breaker san ba a cika saka waƙoƙinsa a fim ba, ko me yasa hakan? Domin jin yadda abin yake, mujallar fim ta tattauna da shi kwanan nan a Kano inda ta fara tambaye shi tarihin rayuwarsa. Shi kuma fasihin matashin ya ba mu amsa kamar haka. Sunana Hamisu Sa'id Yusuf wanda aka fi sani da Hamisu Breaker. An haife ni a unguwar Ɗorayi Ƙarama, unguwar Bello. Na yi firamare a Ɗorayi Ƙarama, sakandare na a Ɗorayi Babba. Daga nan na dakata, amma ina da burin ci gaba da karatu da yardar Allah. Dangane da yadda na samu kaina a cikin harkar waƙa kuwa, cewa tun ina ƙarami nake da sha'awar waƙa har na je makarantar Islamiyya. Daga nan dai shine asalin samun kaina a cikin harkar waƙa zuwa yanzu. Da yake Hamisu Breaker ya waƙoƙi da yawa, kowace waƙar ya fi so? Sai amsa da waƙar da na fi so ita ce Ke Ce, waƙar da nake cewa a duniya ke kika zan farin ciki na, idan baki nan wa za na baiwa ƙauna. Kamar yadda muka ce, duk da cewar Hamisu Breaker a cikin Kano yake shawaginsa, sai dai ba a cika ganin waƙoƙinsa a cikin shirin fina-finai ba. Ko me yasa? Amsar da ya ba mu ita ce gaskiya ba a cika ji na ba. Dalili na farko shine yanayin saƙon da na zo da shi ba irin na fim ba ne, kasancewa yawancin fim waƙa ana sanya maza da mata ne, ni kuma namiji kawai. Kuma na lura da yadda za a kawo wani sauyi, kuma Allah ne ke yin komai, kuma ina godiya ga Allah domin ƙwarin gwiwar da nake da shi bai fada a banza ba, domin jama'a sun karɓa kuma daman su ake so su karɓa. Wannan yasa ban raja kan waƙoƙin fim ba ko da aka fara ji na, domin mutane sun fi son ji na irin waƙoƙin da nake yi, yawancin su ma ba su da muhalli a fim. Da yake Hamisu Breaker ya samu ɗaukaka yana fuskantar wata matsala a wannan harkar kuwa, sai ya amsa da cewa bayan na sa ɗaukaka na ga wasu ƙalubalen da dama, shi ma bambancin ra'ayi ne na mutane, wannan yana son kaza, wancan yana son kaza, amma shi ma ɗin kasancewa duk masoya ne, ba sai na bayyana ba, ba zan so abin da zai shafi masoyana ba. Daga ƙarshe fitaccen mawaƙin ya yi fatan alkhairi ga ɗimbin masoyansa da suka nuna masa ƙauna a kowane lokaci. Duka duka waɗannan su ne ƙalubalen da Hamisu Breaker ya fuskanta dangane da waƙar Jarumar Mata, wadda mata suka yi cashiya a gaban mazajensu a ranar Idin ƙaramar sallah da kuma uku ga sallah, wanda kuma abin ya jawo sai aka tattauna da shi da mujallar BBC kai tsaye a shafin shi na Instagram, wato live video chat. Kada dai kuma ta dai ku ci gaba da kasancewa da sashen tantancewa tare da ni Sani Sarki AMD daga nan tashar AMD TV Hausa. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ci.